Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 44 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kuma ba wai mantawa ya ba, yana sane ne domin ya nuna wannan 'yar uwa ta mahaifiya tasa ga fa matar sana. Don bayan ya yi hakan sai da ya rankwafa ya rungume matar tasa, wanda ta matuƙar razana sai zazzare ido yake yi, don bai taɓa zaton zai iya mata haka ba a cikin asibiti. Ba wai shi da wani abun yake hakan ba, yana yi ne don ya nuna wa abokiyar tagwaitakar mamarsa da ta yi mutuwar tsaye. Kanta ya tsara hankalinta ya tayi ta zuba mishi ido, tana son lalle lalle sai ta faɗa kanta cewar yayi hakan ne don ya ɓata mata. Ba don wani abu akwai a tsakaninsa da yarinyar da har yanzu bata kalli tsakiyar idanuwanta ba. Idanuwanta ta rintse, nan take wasu irin hawaye masu ɗumi suka shiga gangarowa. Ba wani abu ne ya haddasa mata haka ba sai irin bugawar da zuciyar take yi na baƙon lamarin da bata taɓa fuskanta ba. Babu wani namijin da ya taɓa mata irin wannan wulaƙancin a yau. A hankali ta saki bakinta da niyyar fashewa da kuka, sai dai maganar da mama ta ya saka ta ta ji ƙirjinta ya ƙara bugawa. Ta wayo don kallon abin da ya saka maman faɗin hakan. Da mamaki take kallon irin tsayuwar da irin kallon da matar nan ke yi wa bayan Muhuyi, wanda ya haddasa mata matsanancin mamaki har mama ta sa ta furta furucin "Usaina, Usaina", sai kuma ta firgi ta zabura, wanda haka ya nuna cewar bata ma san da ana kiran sunanta ba. Mama ta maida dubanta kan Muhuyi da ya rintsa idanuwansa, abu biyu na ziyartarsa waɗanda suke da girma sosai da sosai a zuciyarsa. Da kulawa ta ce, "Muhyiddin, lafiya?" Don bayansa ne ake gani ya rufe ta sai jikinsa da ke ɗan buɗe kaɗan haka. Mama ganin bai amsa ba sai ta ƙarasa tana ɗan jan rigar shiwar ɗin tana faɗin, "Abban ta ke son shigowa. Na ta ƙaraso ta amso mana abinci a wajen nas da aka saka aka ɗumama. Ɗago mana, me yake faruwa ne?" Dan zaki Usaina ce ta juya da sauri ta nufi hanyar fita. Hakan ya saka mama juya ita ma tana kallon ta da mamaki ta kuma faɗin, "Kai wai me haka? Ina magana da kai amma kun yi min shiru daga kai har Usaina, ku bani amsa mana. Me haka, me yake damun yarinyar? Bayan fita ta wani abin ya faru ne?" Can Usaina ta ja ta tsaya kafin ta juyo da yanayi na ɓacin rai har tana datsewar baki. Ta ce, "Me zai faru a ciki? Me kike so ya faru ne Hassana? Kina kallo a gaban idanuwanki fa." Da ƙarfi ya dago yana mayar da shuwar kwancen wacce ta birgigi ta miƙe da kwanciyar da ya mai da ita. Wannan karan ma tana janye rigarta. Sai dai daga ita har mama a saman hannunsa ya dora ya damƙi hannun Usaina ya ja ta ya fita da ita. Idanuwansa suka sauka kafin suka kalli juna suna masu zaro ido. A firgice mama ke kallon Shuwa ta ce, "'Yata, me yake faruwa ne? Wani abu ya faru a tsakaninki da maman naki ne?" A hankali Shuwar ta girgiza kai tana faɗin, "Mama, ko gaisawa ba mu yi ba da ita." Kan mama ne ya ɗore sosai. Nahid na shigowa da malam ta ce tana zuwa ta fice da sauri. Sai dai duk irin neman da ta bata gansu ba, haka ta dawo tana ta leke-leke. Daidai malam na ba su addu'o'in da ke karya sihiri. Ayoyi ne yake ba su suna rubutawa. Surorin Alkur'ani guda shida da ke karya sihiri. Suratul Tauba aya ta 14, Suratul Yunus aya ta 57, Suratul Nahl aya ta 69, Suratul Isra'i aya ta 82, Suratul Shu'ara aya ta 78 zuwa ta 82, sai Suratul Fussilat aya ta 44. A sanye ta zauna saman kujera, gabaki ɗaya jikinta ba kuzari. Duk da sun gaisa dama, haka malam ya sake gaishe ta mutunce yana mai sunkuyar da kansa a gabanta. Mama ta amsa shi tana sauke gauran numfashi, ta sake ɗagowa ta kalli wajen 'yan matan. Sai ta ga ai ta suke kallo da yanayi na damuwa shimfiɗa a fuskokinsu. Malam ne ya sake sauke ajiyar zuciya sai ya ce, "Alhamdulillah mama. Abba ne Allah ya sa na gani, domin ita maman an shiga ainihin gyara ta. Insha Allah za mu sake dukufa da kanmu mu rinka yin addu'o'in nan. Sannan zan koma gida, dole na tattara almajirai a yi ta sauka Alƙur'ani da dukkan abubuwan da Allah ya sa aka sani na karya sihiri. Domin dukkan abin da aka faɗa na faruwa da bawan Allah nan, ko da da firgici, to fa akwai abin da aka yi mashi." Mama ta gyaɗa kai tana kallon ta ce, "Allah ya saka da alkhairi mana, Allah ya biya. Mun gode sosai."
Allah ya sa mu ga haske a lamarin. Malam ya amsa nisa kafin ya miƙe yi mata sallama. Don ba shi da sakewar da zai ƙara jimawa a ɗakin duba da yanayinta, wanda ga dukkan alamu wannan abu da ya faru yanzu ne da yaronta da matar nan mai kama da ita sosai. Ya kula hankalinta duk ba a kwance yake ba. Tana yawan ɗaga kanta ta kalli hanyar fita, sai kuma ta dawo da dubanta kansu. Malam na tafiya ne ta raka shi, Shuwar ta samu damar sake fuskantar mama. A hankali ta rarrafo ta ɗan dakata tana kallon yanayin mama. Tana kuma tunanin shin shakuwarsu ta kai idan ta ga tana cikin ɓacin rai ta yi tambayar abin da yake damunta, ko kuma ta koma ta zauna kar ta janyo kanta fitina. Sai dai baki ɗaya sai ta kasa. Shuwar ce fa ba za ta iya ba gaskiya, hakan ya sa a natse ta fuskanci mama ta ce, "Mama." Mama ta kalle ta da sauri tana sauke ajiyar zuciya da ke nuni cewar ta tafi tunani ne. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke a sanye ta ce, "Mama, me yake faruwa?" Mama ce ta rero da idanuwanta tana shanya abin da ya taru a cikin su. Ta watsa hannayenta ta ce, "Ni ma ban sani ba Shuwa. Ban san abin da yake faruwa ba, na tarar da ita tamkar ta suma ko ta ga baƙuwar halitta tana fuskantar ku. Na ga kuma shi ya rufe ki a kwancen da kike. Gashi da hawaye a saman fuskarki da ke nuni da kuka kikai. Sannan ya damƙi hannun Usaina ta da irin wannan riƙon ya fita da ita da ƙarfin da ban san me hakan yake nufi ba. Gabaki ɗaya kuma kun saka ni a duhu gabaki ɗayan ku." Ta ƙara ce tana kallon Shuwar ɗin da ta sunkuyar da idanuwanta ƙasa tana tunanin amsar da ya dace ta ba mama. Mama ce ta riƙo hannayenta tana kallon ta ce, "Menene tsakanin ku ne? Ya dace a ce duk duniya babu masu gane wa juna irin su. A lokacin da na haife shi na tafi Saudiya da mahaifinsa hutu, mun jima a can a wajen ta yake. ‘Yar uwar haihuwa ta ce, tare muka zo duniya da ita. Kullum kuka na a kansa shine yayi zumunci da ita, amma kullum ba shi da amsar bani. Ban taɓa ji na tsani shiru shirinsa a rayuwata ba irin na akan ‘yar uwata. Gabaki ɗaya na fara tsorata da lamarin. Wai me yake faruwa ne?" Hankali Shuwar ke girgizawa mama kai tana kallon ta, ta ringa hara da abin da za ta faɗa mata. Duk da ta san da wahala ta yi da furucinta. Ita kanta wannan abin ya bata mamaki. Har yanzu kallon jan da ya mata take a idanuwanta da kuma irin kallon da matar ke musu. Abin na son ya ɗan tsaya mata a rai, amma kuma bata ga dalili ba, shi yasa ta fuskanci mama ta ce, "Mama, ni ciki na ne ya murɗa min har na fara kuka, shine ya riƙe ni dan na daina kuka. Shine mama ita ma take min sannu." Mama ta kulle fuskarta da ido, ƙwarai ta san maganar ba haka ba ce, amma sai ta samu kanta da son yarda da maganar fiye da sake-saken banza da take yi a zuciyarta. Don haka sai ta ringa sauke ajiyar zuciya. Ita ma ta sako kasan tabarmar suka zauna suka zuba wa hanyar shigowa ido. Kowanne abin da ke zuciyarsa ya fi ƙarfin ya bar ta ta yi. Ya fi ƙarfin ya bar su su yi hira a bayyane. Jan hannunta yake yi tana biye da shi, tamkar za ta kifa domin sauran ba ɗaya ba, haka kuma ƙarfin ba ɗaya ba. A haka a wulaƙance har ya samu ya zo wani dogon korido da ita. Sai da ya buga bayanta a jikin bango kafin ya tsatsare ta da idanuwansa da suka jajir yana kallon ta. Da ɓacin rai ya shiga magana yana ɗago hannunsa ya damƙe sosai. Ki kula idan za ki fuskanci mai daraja ki yi mata magana. Ki kiyaye harshen ki wajen yi mata furuci domin kalma ɗaya na iya lalata sauran farin cikin da kike tunanin kina da shi a rayuwa. Usaina, ki kiyaye tsayawa da mahaifiyata domin idanuwanta da ke akwai a doron ƙasa shi ya saka ban ɗaga ki na murza ki a ƙasa ba. Usaina, kin zubar da dukkan wata kima da nake iya ɗaga miki kafa domin ta. Ina kauce miki irin ranar nan da zan miki irin wannan kashedin. Ki kiyaye Usaina, ki kiyaye. Kar ki kuma kiran number wayata. Kar ki kuma haɗa ni da mahaifiyata cewar bana zumunci da ke. Idan kika kuma zan haɗa ki da 'yan barikin da za su fitar miki da bariki a kanki. Idan kika kuma gigin neman haramci da ni, zan goge fuskarki a saman kwalta kafin na ɗauke kanki da bindiga. Ki karata da kwartancinki da kwaratanki da suke bibiyar ki sun ishe ki. Da izinin Allah ba zan yi lalacewar da kike burin ki ga na yi ba. Ba dai da ni ba. Domin kuwa baki isa ba. Da ƙarfi ya ƙarashe maganar yana mai doka hannuwansa a jikin bango, wanda ita da ya doka a kusa da ita sai da ta tsorata har ma ta gaggawar rintsa idanuwanta, jikinta na rawa. A tsorata ta sake kallonsa da idanuwanta da suka cika da hawaye. Bakinta na rawa ta ce, "Muhiya, zan yi? Ƙaddara ta ce soyayyarka." Da wani ɓacin ran a aman muryarsa ya ce, "Ki saurara haka da nake ɗaga miki kafa ban tsitsiye ki ba.
Ba don komai ba ne sai don jin kunyar zumunta. Ƙaddara, ke taki salon ƙaddara lalle ina jinjina mata. Ƙaddarar taki ce take son kai ki ga halaka ko? Kuma take kai ki ga kowane gara. Ke Usaina, yara ƙanana kike mu'amala da su, mu'amala lalatacciya. Kin ɗauka ban sani ba ne? Ki ce Muhuyi kai ɗin son zuciyata ne? Na yarda da wanda kike so ki baje a saman gadonki, ki dukkan abin da za ku yi da su, wannan ne ƙaddararki. Ni son zuciyarki ne Usaina, wanda a aikata hakan aikin banza ne, haramtacce ne a wajenki. Ki je ki ci gaba da abin da kike yi, amma ba da ni ba, domin insha Allahu ba za ki taɓa samun abin da kike so a kaina ba. Saboda halin da kike ciki ne na aikata masha'aki, Allah ya saka miki kwaɗayin abin da yake guba a gare ki. Babban matsalar kuma bayan shirman kin fara hauka ne sosai. Ba zan taɓa kasancewa mai miki biyayya ba. Ko kin fahimta? Ki lallaɓa ki ƙarasa abin da kike yi ki bar nan. Daga haka ya matsa ya juya ya bar ta a wajen, wanda barin nata da yayi ya saka ta dukewa a wajen tana cire ɗan kwalin ta haɗi da sakin kuka. Tana mai rukunkume hannunta a jikinta. Da ɗan ƙarfi ta ce, sai dai ka kashe ni. Kana tunanin tunda na tunkari kowa da maganar ka zan ji tsoron burgarka ne? Kenan har ɗauka kake soyayyarka da buƙatar da nake yi wa kaina ne. Za ka gani, yanda ka kawo har yanzu baka mu'amalanci mace ba, ba za ka taɓa mu'amalantar wata ba ko 'yar gidan uban waye. Sai da ta ci kukanta sannan ta miƙe da ɗan kwalinta ta nufi can ta nemi wajen ruwa ta kunna ta wanke fuskarta sosai ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Sannan ta juya da niyyar fara isar da saƙonta a yau yau ba sai gobe ba. A lokacin da ta shigo mama ta gama sallar la'asar kenan, Shuwar kuma tana yi. Ta ƙaraso da sauri ta zauna kusa da 'yar uwarta ta riƙo hannayenta ta fashe da kuka. Kukan da ya saka mama zabura a tsorace tana kallon ta. A gigice mama ta shiga faɗin, Usaina meye? Tun ɗazu na fita na neme ku sama ko ƙasa ban gan ku ba. Kukan me kike yi haka? Shi ina yake? Usaina ce ta sake bugawa wajen da Shuwar ta kai sujjadar ta ta ƙarshe. Ta ce, yanzu Hassana dama son zai yi auren matar da saboda ita zai nuna min komai na iya faruwa idan har ban fita a harkar ta ba. Dama zan ga irin wannan ranar. Mama ce ta kalle ta a hankali ta ce, Usaina, ki nutsu don Allah ki faɗa min me ke faruwa ne. Usaina ce ta sake yin yadda ta saba don ta shiga tsakanin mama da surukarta. Ba kunya ba tsoron Allah balle na Muhuyi da ya gama ja mata kashedi. Ta ce, tunda na shigo ɗakin nan yarinyar nan ke mun wani irin kallo. Tunda ta ji kin yi maganar rigar jikina ta ɗame ni, tana ganin kin fita ta ce da ni kamar 'yar bariki. Ta ɗora da faɗin, ba ma kama ba ne, 'yar bariki ce ni. Raina ne ya ɓaci na buɗe baki da niyyar yi mata magana. Shikenan son ya tare ya hana. Hakan ya bani mamaki na tsatsare shi da ido. Uwa uba a gaba na ya rungume ta ya shiga kissing ɗinta. Hassana da kika shigo ne ya sake ta ya ja ni ya gindaya min kashedi. Akan matarsa yana iya yanke zumunci da ni kwata-kwata. Cewar akan ta babu abin da ba zai iya yi wa kowa ba. Ciki kuwa har da ke da kika haife shi. Ya ce yana iya zaɓar ta ya bar kowa. In ina gardama na tambaya ina tsohuwar matarsa. Hassana kina kallo ya sake ta ya auro mana masifa. Irin kallon da mama ke mata dole ya saka mutum a cikin tunanin fassarar kallon. Mama ta tsare ta da duban nan ne tamkar tana son gane ita ɗin wace irin halitta ce. Tsoro, tashin hankali kala-kala suka ziyarce ta. Tabbas abin da Shuwar ta faɗa ba ta yarda da shi ba, domin maganar da ta faɗa sam ƙarya ce ba ta tsaru ba. Ta dai haƙura ta bar magana a haka ne don ta cire wasu-wasi da shakkun da ke zuciyarta. Sai dai a yanzu wanda ƙanwarta ta faɗa ya saka ta a cikin tashin hankali. Gabaki ɗaya maganar da ta faɗa tana iya zamtowa gaskiya, duba da a saman Shuwar ɗin ta shigo ta same shi. Sannan a gaban idanuwanta ya damƙi hannun 'yar uwarta ya fita da ita. Bayan ma wannan, akan wane dalili za ta yi musu ƙarya ne? Shin da gaske ne abin da ta faɗa cewar Muhuyi ya faɗa akan yarinyar nan? Hankalinta idan ya yi dubu ya tashi har kunnenta suka jiyo mata sallamewar sallar Shuwar. Ta jiyo da sauri baki da hanci a buɗe tamkar za ta haɗiye su. Tana kallon su da mahaukacin mamaki. Ba ta da bakin da za ta yi magana. Da farko ma ita saka kanta a cikin ramin nan, anya kuwa tana iya fitar da kanta? Mama ce da ke kallon su zuciyarta tana mata wani irin bugu. Ya saka ta ta miƙe da sauri ta nufi hanyar fita ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Wanda hakan ya sa Shuwar miƙewa da sauri da niyyar bin bayanta. Sai dai riƙo mata mayafi da aka yi aka dawo da ita ya saka ta jiwa da sauri tana kallon matar nan. Da fuskarta ta zame mata tamkar ta kumarci. ‘Yar dariya ce tana kallon ta tace, dama kin yi haƙuri kin amfani kyanki ta hanyar da ta dace da ke.
Da kin guji zakin da ba mahaɗin barewa ba, to da ina iya miki hanyar da zaki mori kyan naki. Kina neman yi wa al'amarin da baki da ci a cikinsa shishshigi. Me mahaɗin hanyar mai cin ciyawa da mai cin nama? Uban dawa yake sai zakanya za ta iya da shi ba ke ba. Tana gama faɗa ta zo da niyyar wuce ta ta tafi, sai dai abin da ya dakatar da ita jin muryar Shuwar wacce ta cika da mamaki da bugawar zuciya tana kallon ta. Ta ce, "Jimana." ‘Yan dakatawa ta ta jiyo tana kallon ta da cikakken rashin tsoro irin na riƙaƙƙe ‘yar bariki tana kallon Shuwar ɗin da jin wata magana ta rainin wayo take neman ta mata ne. Wai jimana. Shuwar ce ta ɗan sake dubanta tana ƙiyasta shekarunta a zuciyarta, a nutse ta ce, "Mama, sorry, wace ce zakanyar, wace ce barewar?" Usaina ta yi wani irin yanayi na ɗan shakka kaɗan kafin ta ɗan girgiza kanta a kausashe ta ce, "Ke ce barewar da kike so ki tsaya a gaban zakanya, wato ni. Da za ki yi biyayya za ki iya tsira da mutuncinki." Tabbas bata yi hasashen jin cewa Usaina ce zakanyar ba, ta zata ko ‘yarta take yi wa yaƙi. Sai dai da ta faɗa hakan kamar ta gaura mata mari ne, domin sai da ta ji kamar za ta kifa kafin ta iya riƙe kanta tana kallon ta ce, "Mama, wai ke zakanya a matsayin uwar zaki kike nufi ba kya so ɗanki zaki ya raɓi barewar ko yaya ne? Ki fahimtar da ni." Haushi ne ya saka Usaina nuna ta da yatsa ta ce, "Ke saurara min, ba shirme ya tsayar da ni a nan ba. Idan baki fahimta ba to shikenan zaki gane ni." Da sauri Shuwar ta bayan ta ganin ta sake juya za ta tafi, da sauri ta saka hannunta ta janyo ta baya. Yan ta yanda ta juyo ta a haukace da mamaki tana kallon ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Ali nake cewa a yi saurare lafiya.